Yin sana'ar saida data. In dai kana sana'ar saida data kuma baka yin sana'ar saida data, in dai har kana siyan data, in dai kana siyan data a wayarka ko kuma kana siyarwa, kana siya wasu, ka siyan musu ka anshi kuɗin su, to wannan bidiyon naka ne. Idan har kana da sha'awar fara kasuwancin data da mu, to ga dama nan ta samu. Domin zaka iya zuwa Play Store kai download ɗin application ɗin, ko kuma ka bibiye mu ta website mu ne pay.com.ng. Zan nuna muku ta website, zan nuna muku ta application, amma dai da fara zan fara nuna muku ta application, da yanda za ku register da shi, da yanda za ku sayi data mai sauƙi a cikin wannan application ɗin namu, ko kuma in ce a cikin wannan application ɗin namu. Sunan wannan application ɗin namu, kamar yadda kowa ya sani, na san wasu da yawa sun san wannan application ɗin, sunan shi Munefe. Daga zarar ka shigo Play Store, ga kamar yadda za ka rubuta shi nan haka, Munefe kamar haka. Da zarar ka rubuta shi kamar haka, sai kai searching kamar haka. Yau da zarar kai searching kuma za ka gani ya fito. Bari searching ɗin ya fito. Yauwa, da zarar kai searching zai loading haka. Da zarar ya loading, to ka gan shi nan. Wannan shine nan application ɗin na Munefe. Ka gan shi? Gashi nan Munefe. Munefe by Mobile Service, gashi nan kamar yadda ka gan shi. Wannan shine application ɗin mu. Idan baka yi downloading ba, sai ka danna downloading. Ni na riga ni downloading ɗinsa, ba sai na masa download, ba sai na ƙara downloading ba. Sai mu ƙara koma ta browser ɗin mu. Idan kana son kai accessing ɗinsa ne ta website ko storage ɗin wayarka ya cika, ba zai kai installing na wani sabon wannan ɗin ba. To abin da zaka zo kawai zaka rubuta Mufe, zaka rubuta mufe.com.ng kamar haka. Da zarar ka rubuta haka, sai kai searching. Da zarar kai searching, sai ka jira ya gama searching ya buɗe maka. Yawwa, ga nan zai yi searching. Yawwa, da zarar ya kammala wannan searching ɗin, gashi nan zai nuna mana website ɗin kamar haka. Kaga yadda tsarin website ɗin yake, zaka yi login, zaka yi register. Amma dai mu bari mu koma cikin application ɗin domin nuna muku yadda yake ta application ɗin, domin na san mutane da yawa sun fi jin daɗin ma yin amfani da application ɗin akan website ɗin. Amma dai bari mu nuna muku duk ɗaya ne, duk dai abin da zaka yi dai ɗaya ne a cikin sa. Yau to bari mu nuna muku ta cikin application ɗin. Gashi nan mun dawo Play Store, muna jira ya kai mu zuwa ga application ɗin, mu login, mu open ɗinsa. Da zarar ya kawo mu cikin application, ya kawo mu application ɗin, za mu danna wannan alama ta open. Gashi nan ya redirect ɗin mu to application ɗin. Yawwa, dan da zarar ka kula da logon application ɗin da kuma sunansa, idan ka download application ɗin Munefe kawai zai nuna maka, ba sai nuna maka sauran da ya nuna maka a Play Store ba kamar haka. To wannan shine buɗewa application ɗin na farko. Yawwa, kamar yadda gani, wannan button ɗin na ƙasa nan ba za su yi komai ba in dai har ya kasance baka yi login ba. Yanzu zan saka security na ne login ɗinsa, amma dai ba login za mu yi ba zuwa yanzu. Kawai za mu yi creating ɗin account ne. Zamu zo daga nan ƙasa haka, sai mu taɓa wannan create account ɗin kamar haka. Da zarar mun taɓa create account ɗin, gashi nan mana register, gashi nan. Yawwa, to abinda za mu fara rubuta shine za mu rubuta first name, kamar sai mu rubuta IB, sai mu rubuta last name, sai mu rubuta SA. Ba kai ba haka zaka rubuta ba, cikakken sunanka dai kawai zaka rubuta. Sai mu zaɓi phone number da za mu iya yin wannan accessing da ita kamar haka. Guda nawa? Yawwa, to kamar wannan phone number ɗin haka, sai mu kwafe ta domin za mu yi amfani da ita a gaba. Yawwa, kamar yadda sai mu kwafi phone number ɗin domin za mu yi amfani da ita a gaba wajen yin login na wannan ɗin. Sai mu shigar da Gmail ɗin mu, ga wannan, sai mu saka Ibrahim, sai mu saka masa kawai @gmail.com, sai mu sa @gmail.com, domin wannan application ne wanda ba za su turo mana da verification link ba, balle a ce dole sai mun yi verifying ɗinsa kamar haka. Yau to sai mu continue. A wajen continue za mu zaɓi state ɗin da muke a Nigeria kamar haka. Za mu zaɓi state ɗin da muke. Ni ina Kano State ne haka, bari in na yi selection na Kano State. Sai in saka password kamar irin password ɗin da nake so. Sai in saka user 1, zan saka user 1. Yawwa, a nan ma sai in saka user ne, user 1. Na ga yana shiga da yawa, wanda in cire shi in sake user 1. Yawwa, kamar haka. Yanda ya haka ne wajen referral ɗin nan, to ba wani abu zaka saka ba, kawai ka saka wannan phone number ɗin da na saka maka a cikin wajen 090 65 58 51 36, 090 65 58 51 36. Wajen referral ka saka wannan phone number ɗin. Da zarar ka saka wannan phone number ɗin, sai ka danna alamar register. Da zarar ka danna alamar register, sai ka jira shi ya gama processing. Da zarar ya gama processing, zai kai mu mataki na gaba. Ka gani, alert register successful. Yawwa, gashi nan ya kawo mu zuwa mataki na gaba. Mataki na gaba shine yayi login ɗinmu na cikin application ɗin. Gashi nan wannan message ne da ke mana welcome back, barkan mu da dawowa cikin wannan application ɗin. Yawwa, to kaga sunan da muka saka a jikin wannan application ɗin, ka gan shi nan, gashi nan IB. Wannan shine sunan da muka saka, gashi nan, ka gan shi, gashi nan IB.
Yawwa, to ga nan a nan wajen za mu iya yin funding na wallet ɗinmu. Abinda za mu iya yi na funding na wallet ɗinmu shine za mu yi manual funding, domin kana da buƙatar ka gani kuɗi, ka ga kuɗinka a nan wajen, ka ga balance ɗinka a nan wajen, ka ga main balance ɗinka a nan wajen. To yanzu yanda za mu yi mai funding na wallet ɗinmu shine za mu zo daga nan wannan button ɗin na ƙarshe, wannan button ɗin na ƙarshe, wannan button ɗin na ƙarshe, sai mu yi clicking ɗinsa kamar haka. Da zarar mun yi clicking ɗinsa, zai kawo mu zuwa wannan page ne. Da zarar ya kawo mu zuwa wannan page, to sai ka karanta ga nan terms and condition ɗinmu da muka aka saka. Ga account number nan, manual transaction dole za ka yi a kan wannan application ɗin. Gashi nan account ɗin da za ka tura kuɗin, gashi nan ga number account ɗin nan za ka kwafe ta. Ga account ɗin nan mu ne, ga nan Moniepoint ne. Ga nan kuma account name da za ka gani, ga account name ɗin da za ka gani, wanda idan kai funding na wallet ɗin za ka yi, sai kai mana magana ta WhatsApp ta hanyar clicking na wannan kalmar, ga nan click here. Da zarar ka yi clicking ɗinta haka, yau da zarar ka yi clicking ɗinta, sai ka jira zai buɗe maka wani sabon site ɗin kamar haka. Da zarar ya buɗe maka, to ba wai downloading ɗinsa za ka yi ba. Za ka ga wannan ya nuna maka wannan, za ka nuna maka wannan, duk ba wai su za ka yi ba. Abu ɗaya za ka yi kawai, za ka zo ka taɓa wannan here ɗin nan ta nan wajen, ka taɓa wannan here ɗin. Amma dai mu yanzu ba nan za mu ba, abin da za mu yi ba kenan. Da zarar ka gama wannan, to sai ka dawo zuwa site ɗin nan, add money ɗin nan kamar haka na ƙarshen nan. Da zarar ka dawo ko sai ka click ɗin nan I have sent, I have sent. Kana taɓa I have sent, zai yi maka processing ne na tsawon minti 30. To a minti 10 ma in Allah da za ka ga kuɗin ka yi funding a wallet ɗinka, kuma sannan za a sanar da za a yi maka message cewa kuɗin ka yayi funding a wallet ɗinka kai tsaye. Idan kuma kuɗin ka bai funding ba, ga wata ƙarin damar nan dan za ka iya mana magana kai tsaye a wannan phone number ɗin, ko kuma kira, ko kuma kai mana sako na email, ko kuma kai mana sako na, ko kuma ka kira mu a waya, ko kuma dai kai mana sako na WhatsApp. Shi dai abin da zaka yi, zaka iya yin wannan, sai kai wannan click here to home page ɗin nan, sai mu koma zuwa home page ɗin mu. Yawwa, to wannan shine home page ɗinmu. Ga mun dawo zuwa home page ɗinmu. Da zarar kuɗin ka ya funding a nan wajen, to kana so ka sayi wani akwai, kana so ka sayi data, kana so ka sayi item, ga nan za mu yi clicking na wajen siyan kati kamar haka. Da zarar mun zo wajen siyan kati, kaga yadda wajen yake. Wannan application ne mai sauƙin siyan kati da abin da kake so ka siya. Za mu clicking in MTN ne, in kuma Airtel ne, in Glo ne, in Nine Mobile ne. Gashi nan za mu zaɓa. Na wajen za mu rubuta amount na katin nawa muke so. Da zarar mun rubuta amount katin nawa muke so, ko kuma sai nan kuma sai mu saka phone number. Ga nan an yi mana selection na BTU kawai. Sai nan wajen kuma za mu samu nan wajen za ka iya sa phone number ɗinka. Ga nan wajen ta verify ɗinta, eh, wannan number ce ta MTN. Yawwa, to gashi nan wajen babu wani discount akai, domin a siyan kati babu discount akwai, amma dai a siyan data akwai discount. Da zarar ka taɓa wannan buy ɗin nan, to kafin ya gama processing mai Allah da data ka za ta siyo, ba ka da wata matsala. Yawwa, to sai mu ƙara dawowa zuwa baya. Yawwa, kamar haka. Sai mu zo kuma data sub, data sub, domin wayannan abubuwa guda biyu masu muhimmanci suna wanda za mu muku bidiyo akan su. Sai mu zo data sub, ga nan za mu yi selecting na network, sai za mu zaɓi MTN. Ga nan data type, ga nan SME. Yawwa, kamar yanzu ni a cikin wannan application din akwai mataki guda uku. Akwai mataki na subscriber na farko, akwai mataki kuma na akwai mataki na agent, sai kuma akwai mataki na vendor. Yanzu ni ina kan mataki ne na vendor, ina kan mataki ne na vendor. Idan kana subscriber ne, za ka gani cewa za ka iya siyan wannan 130, 500 MB, za ka siya ta ₦130. Yau to sai kuma ga 1 gig nan, za ka iya siyan ta 200 da 265 za ka iya siyan ta. Ga kuma 2 gig nan, za ka iya siyan ta 475, domin akwai discount, ko kuma za ka iya biyan kuɗi ma a mai da kai a kai ka irin wannan tsarin yadda za ka iya siyan data da sauƙi. In dai har mutum ma yana yin transaction a cikin wallet ɗinmu, to kai tsaye za mu iya activating na account ɗinsa, za mu iya activating na wallet ɗinsa ya koma account na vendor, wanda zai zama cewa kusan gaba yanda muke siyan data a API, shi ma haka yake siya a wajen mu, yanda za ka ƙara lillinka cin ribar ka. Idan kuma ba haka ba, za ka na damar da za ka iya zuwa ka dawo ka je zuwa homepage na wannan application ɗin kamar haka, homepage na wannan site ɗin. Yawwa, kamar haka zaka iya yin kai kanka, zaka iya mai da kanka zuwa agent. Ka gani, zaka iya clicking na wajen domin ka tafi agent, zaka iya tafiya kuma vendor. Ga nan wajen kuma zaka iya samun web loan, duk da cewa dai wayannan sauran abubuwan ba mu saita su ba, amma dai zaka iya siyan item, data sub, ga nan cable sub, exam pin, ga nan electronic pin, ga nan dai da dai sauransu. To cash, ga nan duk zaka iya canza. Idan kana so ka ɗauke kuɗin ka ya koma cash, za kawai zaka yi contact ɗin mu ta nan wajen ne, ta nan wajen add money ɗin da muka nuna muku, zaka yi contact ɗin mu ta wajen ne. Sai kuma wannan button ɗin na ƙasa, to duk me amfanin su? To a yanzu za bari muku bayani akan amfanin wannan funding ɗin na ƙasa. Ga nan wajen zaka iya siyan data, nan wajen kuma zaka iya siyarwa. Amma dai wannan wajen na gaba shine nan babu ruwan ƙarshe, babu wanda ba sai ka shige sa ba.
Ba idan ba wani amfani da za ka yi a ciki, kuma sannan ba za ka samu damar ma shiga ba. Idan ma har kana so ka shiga, ba za ka samu damar shiga ba. Yawwa, to shine dai bayan da zan yi muku akan wannan na ƙasa na wajen. Sai kuma wannan menu, ga nan menu kamar haka. Gashi nan wajen zaka iya transfer wallet to wallet, amma dai yanzu ba a site yake ba. Zaka iya duba transaction ɗin da kai. Bari in nuna muku dukkanin wasu transaction da ne a cikin wannan wallet ɗin. Yawwa, to ka gani, duk da cewa ni ban yi komai ba, amma dai ka gani sabon account ne dama aka buɗe, amma dai ka gani babu wani transaction a nan wajejen. Yawwa, da ce muku duk transaction ɗin da ne akan ta. Yawwa, domin ina siyan data mai sauƙi wacce take amfani na je, ko kuma ina siyo wani. Ga nan har da profile, ka iya shiga profile domin ka je ka ga, domin ka har da zaka iya ɗaukar panel link ɗinka domin samun kuɗi. Domin samun kuɗi, kai advertising ka samu kuɗi, to zaka iya ɗaukar panel link ɗinka kamar haka. Da zarar ka yi clicking na wannan profile ɗin haka, yawwa, to ga nan referral link, ga nan kuma API document, ga nan duk zaka iya yin dukkanin wani abin da ya dace. Yawwa, sai kuma wajen ga nan zaka iya canza password, ga nan zaka iya canza pin, duk dai a nan wajen duk zaka iya sauya su. Yau ɗin wannan shine ƙarshen bidiyon nan akan wannan application ɗin na MonePay. Kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, kuma sannan ka zo ka sai data mai sauƙi. Mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.